الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Juma'a, daren Asabar 21 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 21 da watan Maris, watan uku, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan birnin na Tawa, jamhuriyar Nijar. Wanda wannan shine darasi na 21 a jerin darussan Ramadanan wannan shekara, kuma shine darasi na 8 a cikin wannan sura, Suratul Ahqaf, wanda a jiya mun kwana a aya ta 28 a cikin wannan surar, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. يوضا متاشكا آية 29 ديردات الله سبحانه وتعالى. ونارقا الله يسنى القرآن يزمنت حجة لنا لا علينا. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya muna cikin bayunsa intattu a cikin wannan wata. Muna tawassali da wannan ibadar da muke yi ta azumi, muna kuma kama kafa da wannan kwanakin guda 10 ƙarshen Ramadana. Allah ka sanya muna cikin bayinka da suka azumci watan Ramadana suna masu imani gare ka da kuma neman lada. Allah kar ka sanya mun yi asarar Ramadanakinmu. Ubangiji ka taimake mu akan dacewa da tsayuwa a cikin daren Lailatul Qadar. Arama yau za mu fassara aya ta 29 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Allah ce: wa idh sarafna ilayka, ka ambata musu ya ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu ta'ala alaika wa sallam, wa za ka ambatawa ka bai wa mutanenka labari, hina sarafna ilaika, lokacin da musu Allah muka aiko muka bijirar da wata tawaga, ay nafaran nafaran min aljinni, wata tawaga daga cikin aljannu da muka aika su zuwa gare ka kai annabin Allah, da manufa ta yastami'una alquran, ay liyastami'u alqur'ana, dan su saurari karatun alqur'ani. Al-imam al-Baydawi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce idan aka ce annafaru da larabci su ne tawaga da bata kai mutum 10 ba. Allah ya aiko wa manzon Allah wasu jama'a daga cikin aljannu. Imam al-Baydawi ya ce in ka ji an ce annafaru to ba su kai mutum 10 ba, daga uku abinda bai kai 10 ba su ake cewa annafaru. To Allah ya aiko wa manzon Allah wasu tawaga daga cikin aljannu. Allah ce yastami'una alqur'ana, ay liyastami'u alqur'ana, dan su je su saurari karatun alqur'ani. Falamma hadaruhu, lokacin da suka zo a inda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake karanta alqur'ani, qalu, sai suka ce wa ƴan uwansu, ansitu, to ku yi shiru ku saurara, ku saurari alqur'anin, dan bai dacewa da alqur'ani ana karanta zancen Allah kuma ana surutu. Daga su suka ce musu ansitu gabanin masu musulunta, tun gabanin aljannun su musulunta suka ce ansitu, ku yi shiru ku saurara. Al-imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wannan ayar, wannan jumlar falamma hadaruhu qalu ansitu, ya ce wannan Allah yana tir da aikin kafirai mushrikan Makka ne, saboda aljannu lokacin suka zo suna sauraron alqur'ani mai girma, suna ji kai tsaye suka yi imani da shi, suna yin imani kuma sai suka fara da'awa, suka ce to kaga wanga zancen da girmansa da matsayinsa bai kamata ana yin magana ba, daga kowa ya tsaya ya saurara, saboda girma da izza ta alqur'ani mai girma. Amma kuma mutanen Makka kuma sun kau da kai game da maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ce wannan maganar ana nuna taubihi ne ga mutanen Makka. Allah ce falamma qudiya, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare daga karatun alqur'anin, wallau ila qaumihim, sai wa'annan aljannun da basu kai guda 10 ba suka juya ila qaumihim, zuwa ga mutanensu, ƙabilarsu, al'ummarsu, gidajensu. Allah ce munzirina, suna masu wa juna gargaɗi, sun zamanto malamai suna da'awa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan ayar inji malamai daga cikinsu akwai al'imamu Fakhruddin Razi alaihi rahmatullahi ta'ala, ya ce ba shakka wa'innan aljannun sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da suka saurari alƙur'anin, sun gaskata. Suka ce da'awar ba za ta yi babu imani, imanin ya ja suka koma suna kiran mutane zuwa ga abota wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba sa kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suka gaskata alƙur'anin, wannan ma ya sanya suka yi imani. Al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala sun tattauna wata gaba cewa me ya kawo aljannu wajen manzon Allah suka saurari alƙur'ani, miye manufar aljannu da suka zo wajen annabi har suka saurari alƙur'ani, har da'awar ta ratsa zuciyarsu suka musulunta, har suka zan malamai kayan Allah suna aiki a cikin al'umma. Sai al-Imam al-Bukhari fitar da hadisi da shi da al-Imam Muslim daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, yace in talaqa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi ta'ifatin min ashabihi, manzon Allah ya tafi a cikin wata tawaga ta sahabbansa. Ma'aikin Allah ya fito saboda tawadu da kankantar da kai na annabin Allah, duk da shi ne annabi amma sahabbansa baya rena su, fita yake da su suna yawo. To an fito da manzon Allah da sahabbai an nufaci kasuwar Okaza. Akwai wata kasuwa da ake kira Suqu Okaza a Makka, akwai Suqu Mijanna a duka a Makka a wancan zamanin. To annabin Allah ka gana zuwa mi kasuwa, me yake kai sa?
Kasuwanci ba maula ba, hasha lillah a ce manzon Allah yana maula. Wa qad hila baina ash-shayatin wa baina khabri as-sama. A wannan lokacin aljannun da suke takawa sama suna sauraro abin da Allah yake faɗa wa mala'iku, to an shiga an sha makance, an sanya tazara tsakaninsu, ba sa iya haurawa yanzu kan sama, kuma ba sa iya jin komi. Sannan kuma wa ursilat alaihim ash-shahab, bal ma wanda ya ƙoƙarin ya haura sama shi cikin aljannu dan ya je ya jiyo labarin abin da mala'iku ake faɗa musu, su zo su gaya wa malaman bokaye tsibbi da bokaye, to sai Allah yake turo bai abin nan ash-shahab, tauraro yana ƙunar da su. Faraja'at ash-shayatin, sai shaydanu suka dawo ila qaumihim, zuwa ga mutanensu, suka zo suka tarar da mai gidansu oga kwata-kwata Iblis la'anatullahi alaihi. Suka ce da shi, sai yake tambayar su, malakum, me yasa, me ya faru, ya aka ba ku haura sama ba? Faqalu, suka ce ila bainana wa baina khabari samai, suka ce an shiga tsakaninmu da labarin da muke samuwa a sararin samaniya, yanzu kan ba mu da fawa, ba mu da ƙarfin da za mu iya keta sararin samaniya mu je sama ta ɗaya muna jin abin da Allah ke faɗa wa mala'iku, yanzu kan ba ma iyawa. Suka ci bannan ba mu da wannan ikon. Sannan kuma suka ce ba ma shi ba, in muka yi yunƙurin tafiya ƙona mu ake da taurari da bela, taurarin yake kuma wuta yana ƙonar da su. Ƙalu, sai suka ce da su, su uwayen gidajensu, ma hala bainakum wa baina khabri sama, to miye silar shamake ku da labarin da kuke samu? Illa shay'un hada, suka ce akwai wani abu da ke faruwa, ba komi ya sanya ba Allah ya sha makance aka riƙe muku sama, aka yi kwandananta ba ku iya haurawa, sai dai akwai wani abu da yake faruwa a rayuwa. Da haka fadribu mashariqal ard wa magharibaha, ku je gabas da yamma, kudu da arewa cikin ƙasa, ku dubo, fandur ma hadha alladhi hala bainakum wa bain khabri sama, ku je ku dubo menene silar da ya sanya Allah ya yayi kwandanan, yayi kilekin sama da ba ku iya takawa. Allah baya yin al'amari a banza. Shedanun aljannu sun san Allah in yayi al'amari da dalili da hujja yake yi. Da haka tunda kuka ga ba ku iya zuwa sama, to akwai dalilin da ya sanya Allah ya sanya ma sama tsaro. Da haka ku je ku nemi wannan abun. Malam kawai ga sunan fansarafu ula'ika, sai ga aljannun sun fito tawaga ɗaya, sun fito suna bibin me yake faruwa. Suna tafiya sai suka fuskanci Tihama, wani ƙauye ne kafin Maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana wani wuri da ake cewa Nakhla, yana nihin zai tai kasuwar Ukada. Wa huwa yusalli bi ashabihi salat al-fajr. A wannan lokacin, daidai lokacin manzon Allah yana sallar alfijir wa mutanensa, yana baiwa sahabbai sallar subahin. Falamma sami'u al-qur'ana, lokacin suka zo suka ji manzon Allah yana karanta alqur'ani a sallah, istama'u lahu, sai suka saurara, suka yi shiru gum suna jin karatun alqur'anin. Faqalu, sai suka ce hadha alladhi hala bainakum wa bain khabri samai. Jama'a, ga dalili, buƙatar mu ta biya, yanzu kan mun gano ga abin da ya sanya aka hana mu ketawa sama, wannan labarin ne ba a san mu jiyo. Kaga aljanu ashe ba daƙiƙai ba ne, akwai masu hankali daga ciki, tunda suka iya gano abin da ke faruwa, suka ji ƙur'ani, suka tsaya suka saurara, suka gano ashe wannan zancen shine silar da yasa Allah ya sanya mu sama kilanni aka liƙe ta. Fa hunalika hina raja'u, to a nan sai suka dawo ila qaumihim, zuwa ga mutanensu. Wa qalu, suka ce da su, ya qaumana inna sami'na qur'anan ajaba. Suka ce ya ku mutanenmu, ya ku jama'a, haƙiƙan mu mun saurari wani abun karantawa, ba su ma san shi ba, ƙur'anin abun da ake karantawa ajaban, wanda ke cike da abun al'ajabi da abun mamaki. To a nan ne fa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa manzansa da suratul jin. Allah ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Allah ce qul, kace ya annabin Allah annabi Muhammad, Uhiya ilayya, Allah ya yo min wahayi, har Allah ya gayyo manzon Allah abin da ke faruwa. Wannan yana tabbatar da annabin Allah ne da gaske, Allah ya bashi labari. Annabi ya ce ma jama'a sa uhiya ilayya, Allah ya yo min wahayi, an aiko mala'ika Jibril ya sauko ya gaya min cewa annahu istama'a nafarun minal jinni, wasu daga cikin tawaga ta aljannu sun zo suka saurari karatun da kake yi kai annabin Allah. Faƙalu, da suka juya suka je ƙauyensu sai suka ce wa al'ummarsu, inna, mu da kuka aika mu je mu nemo abin da ke faruwa, sami'na qur'anan ajaba, mun ji wani abin karantawa, wani abu da muka jin wani mutum yana karanta shi, ajaban, wannan al'amarin akwai al'ajabi cikin bayaninsa, kuma akwai fasaha da iya zance a cikinsa. Sai suka ce ya hadi ila rushudi.
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Suka ce ya hadi ila rushudi, wannan fa abin da muka jiya ana karantawa yana shiryarwa zuwa ga abin da yake shiriya, zuwa ga abin da yake daidai, zuwa ga alkharan duniya da kuma alkiyama. Suka ce walan fa'amanna bihi, jama'a kowa ya jiya, ba ɓoye-ɓoye, ranar wanka ba ɓoyen cibi. Wannan ƙur'anin da muka ji wallahi mu mun gamsu, mun gaskata sa cewa daga Allah ne, da haka fa'amanna bihi, mu mun yarda da shi 100 saman 100. Wannan mutumin da yake karanta ƙur'anin mun gaskata sa, mun yarda annabin Allah ne. Suka ce walan nushrika bi rabbina ahada, jama'a ku jiya, wallahi mu ba za mu yi shirka da Allah ba, ba za mu haɗa Allah da wani abin bauta ba a rayuwa. Sai Allah ya ce
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Suka ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Allah da muka ce ba za mu haɗa shi da wani ba, in ba ku gano shi ba ku san shi ba, bari mu karantar da ku waye Allah. Annahu ta'ala, yadda al'amarin Allah yake, ya girmansa ya ɗaukaka, shi Ubangiji girmansa ya ɗaukaka. Mattakhadha sahibatan wala walada, ba kamar mutane ba ne da aljannu, shi Allah baya da mata kuma baya da ɗanɗa. Ba wata mata da Allah ya aura, baya da wannan abun, sannan kuma baya da ɗanɗan da ya riƙa a matsayin ɗanɗa. Shine Allah da muka ce ba za mu haɗa da wani abin bauta ba. Sai suka ce kuma
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Allah ce sai suka ce wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allah shatata. Amma ku sani fa daga cikin mu akwai wawaye, sakarkaru, dolaye, shashasha, sakayanka mota a cikin mu aljannu, wanda yaquluna ala Allah shatata, suna faɗin ƙarya wa Allah subhanahu wa ta'ala, cewa da Iblis da jama'arsa suna cewa ai Allah yana da ɗanɗa kuma Allah yana da mata. Suka ce wannan zancen ƙarya ne, ba haka yake ba. Masu faɗar wannan zancen mutane ne sakarkaru wanda ba su aikin da suke yi ba. Wannan fa da'awar aljanu fa ce da ƴan uwansu aljanu suke faɗa ma wannan abun. A wannan lokacin kuma gashi yau da muke rayuwa, ga fa wani na kiran wai Annabi Isa dan Allah. Kasan ashe yana cikin layin sakarkarun aljannun ko? Sai suka shiga cewa
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Suka ce wa anna zananna, a farkon al'amarin da muke ba mu gano gaskiya ba, da muke a cikin duhu muna bautar wani Allah, zananna, mu da wasu daga cikin jahilai da kuma sakarkarin mutane muna tsammani cewa allan taqula al-insu wal jinnu ala Allah kadhiba, mutane da aljanu ba sa dangana ƙarya wa Allah subhanahu wataala. Muna tunanin cewa ai ba yadda za a yi ɗan annabi Adam ya samu jara'a, ƙarfin hali, har ya dangana wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗanɗa. Duk cikin halittar da Allah ya halitta babu tsagerar halitta, babu tsagerar halitta mai wuyar sha'ani da al'amari kamar ɗan annabi Adam. Duk cikin halittar da Allah ya yi babu halitta mai wuyar sha'ani malam kamar mutum wallahi. Shi yasa mas'ala ce to da malam suka tattauna, wai da mutum da aljani wanne fi wani sharri?
Za mu zo mu tattauna matsalar da mutum da aljani wanne ya fi sharri. Suka ce to wa anna dhananna an lan taqula al-insu, mu a iya tunaninmu da zatonmu ba ma tunanin mutum da aljani zai iya ɗaukar ya jingina ƙarya ya dangana ma Allah, saboda bai dace a ce Allah na da ɗanɗa ba, don ba abin da Allah zai da ɗanɗa. Bai dace ba a ce Allah na da mata, don ba abin da Allah zai da mata. Mu muke da buƙatar mata da mutane, amma Allah baya da wannan, baya da buƙatar wannan abun. Sai suka ce kuma
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Suka ce wa annahu kana rijalun min al-insi, a farkon al'amarin yadda abin yake akwai wasu mazaje daga cikin mutane ya'uduna bi rijalin, suna neman agaji da taimako bi rijalin min al-jinni, da wasu mazaje daga cikin aljanu. An yi lokacin da fa malam aljani in ya ga mutum wallahi tsoron sa yake yi. An yi lokacin da aljan in ya ga jinsin mutum gudun sa yake yi, amma saboda jara'a ta ɗan annabi Adam, sai da ɗan annabi Adam mutum ya yi duk yadda za a yi ya maido aljani ƙarƙashinsa a kan mi ya dinga masa ababe. Suka ce to wasu daga cikin mazaje daga cikin mutane, miyagun mutane sun kasance suna amfani da aljannu a farkon al'amari, wanda fazaduhum rahaka, wanda wannan abin ya ƙarawa aljannu, ya ƙarawa mutane tsoron su aljannu. Saboda za mu zo mu ga wa ake ce ma aljani. Suka ce to farkon mutane aljanu na tsoron mutane, da aka waye gari kuma sai gashi su suka ga suna neman taimako a gunsu. To tunda su sun kasan wannan abin sai ya sanya aljanu suna firgitar da mutane, sai ya sanya suna tsoron mutane, sai mutane suna tsoron aljanu. Sai suka ce
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Suka ce wa annahum zannu, yadda al'amarin yake su mutane sun yi tsammani kama zanantum, kamar yadda aka samu wasu daga cikin ku suna tunani suna zaton allai ya ba'atha Allahu ahada, wai in aka mutu Allah bai ta da kowa. Cikin mutane akwai masu wannan tunanin, cikin aljannu akwai masu wannan sakaran tunanin cewa in aka mutu Allah ba zai tayar ba. Ashe abinda suke so su nuna musu shine cewa fa duk aljanin da ya mutu wallahi sai Allah ya tada su, kuma sai Allah ya masa hisabi. Jama'a mun fahimta? Sai suka ce kuma
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Suka ce wa anna lamasna samaa, mu fa mun yi ƙoƙarin mu je mu nemo labari a sama irin yadda muke yi, mutane na tura mu mu je mu jiyo zance. In muka jiyo zance cikin 10 mu ba su 9 na ƙarya, ɗaya ne na gaskiya. A san aljanu mafiya yawan su maƙaryata ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, gadin baitul malin dukiyar musulmai. In aka karɓo zakka anan ake tarawa, ana duddubawa, ana rabai wa talakawa. Sai manzon Allah ya baiwa makulli wa Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda. Wata rana kawai yana zaune sai ga wani dattijo ya zo cikin bangaza ya sato abinci ya fito da shi. Sai Aba Hurairah ya damƙe sa, ya ci kwalarsa. Wane ne? Ɓarawo ne. Waye ba sa? Ɓarawo ne. Sai ce masa ni mutum ne wanda ina da na manyanta, na tsuwa, na farko na manyanta, shekaru sun yi min aiki, sannan kuma ga yara cakwal-cakwal a gida, kuma babu abin da zai ci, kuma ga talauci ya sha min kai. Sai tausayi ya kama Aba Hurairah sai ya sake sa. Washe gari kuma daidai wannan lokacin sai gashi ya kama sa, ya zo ya yi wannan abin, ya sato abinci cikin baitul mali. Sai Aba Hurairah ya kama sa, sai kuma ya sake maimaita abin da ya faɗa. Aba Hurairah ya sake sa. Rana ta uku da ya kama sa ce to yau kam wallahi sai na kai ka wajen Annabi Muhammad, wannan ƙatoton ɓarawo ne. Sai ce ba zan gayi maka wani abu ba Da in ka karanta shi Allah zai kare ka da sharrin mutum da aljan. To ka san Abu Hurairah da son ya ji labari, ɗalibi ne mai ladabi, sahabi ne wanda duk cikin sahabban annabi ba ka masa wajen rawaito hadisi. Sai ce masa miye wannan abun? Sai ce masa shine ayatul kursi. To jin ya samu wani tsaraba ta karatu ta ilimi, saboda su sahabbai yanzu idan suka gamu da juna cewa suke ala uhdi laka hadiya, shin ba za baka kyauta ba? Su kyautar sahabbai fa wai ba a ɗauko kuɗi ba ko shinkafa ko makaroni a baka, a'a, a baka kyautar karatu abinda baka sani ba. Su babbar kyauta abu su kenan. To mu yanzu haka muke, Allah ya rufa mana asiri. Da haka Abu yana zauwa wajen manzon Allah, sai annabi ya tambaye sa ya labarin ka da tsofanka? Ku ji fa, ba ai abin tare da manzon Allah ba. Sai annabi ya tambaye sa ya labarin tsofanka mai abinci? Sai Abu Hurairah ya dariya, sai ya ce manzon Allah kaje kaje abin da faɗa, ya ce da Allah ya gayi mini. Sai annabin Allah yake ce masa wai ka san waye Abu Hurairah? Ya ce ban sani ba. Ya ce ai wannan aljani ne, wannan iblis shedan ne da kansa abinda ya faɗa cewa ayatul kursi tana kare mutum daga sharrin aljan da mutum, ya ce da gaske ne, amma sai dai mafi yawan su makareta ne, ba a karɓar zance a gunsu. To su suka ce wa anna lamasna sama'a, mu mun yi ƙoƙarin haurawa sama don mu jiyo labari, fa wajadnaha, sai muka tarar da ita saman muli'at harasan shadida, Allah ya cika ta da masu gaji masu tsananin ƙarfi, sannan kuma wa shuhuba, da kuma abin da ya shafi wuta da Allah yake bela da Allah yake narka musu ita, yake ƙunar da su ita. Jama'a mun fahimta? Suka ce mun zo mu samu labarai, muka tarar mala'iku ta ko'ina birjik masu gadi, Allah ya sanya suna gadi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma Allah ya tana da wuta wa duk wanda ya yi ƙoƙarin haurawa don ya juya labari, Allah zai ƙona sa. Sai suka ce kuma gaba.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Allah ya ce wa anna kunna, sai suka ce da junansu mu mun kasance naq'udu minha maq'ida lis-sam', a can da baya kafin Allah ya aiko manzon Allah da wannan al'amarin muna da wata ɗabi'a, muna samun wani wuri mu ɓuya cikin sama, maqa'idan lis-sam'i, dan dai mu jiyo abinda Allah yake faɗa wa mala'iku, mu zo mu gaya wa bokaye a doron ƙasa. Suka ce to amma fa yanzu al'amarin ya canza, mai huri ya zo, mai tabarma sai ya naɗe. Allah ya aiko manzon Allah da al'amarinsa, to faman yastami il'an, yanzu duk wanda ya ƙoƙarin ya je ya jiyo abin da Allah ke gaya wa mala'iku, to ya ji shihaban, ya ji lahu shihaban rasada, zai samu wata wuta da za ta ƙona sa, Allah ya kare mu. Zai ji wata bela, wata wuta da za ta ƙona sa. Sai su kuma suka ce
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Suka ce wa anna la nadari a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Lokacin da abin ya faru da muka zo muka tarar da sama da kilanni, Allah ya sanya masu tsaro kuma an kawo bela an aje, to mu mun kasa ganewa wai a sharrun urida biman fil ardi, sharri ne Allah yake nufawa da mutanen ƙasa, wani al'amari ne na azaba Allah yake so ya mutanen duniya, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma Allah yana son ya shiryar da su ne zuwa ga abu mafi daidaici a rayuwa, ba su sani ba.
ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Sai aljannun suka ci gaba cewa junansu wa anna minna salihuna wa minna duna zalik, mu fa daga cikin mu aljannu akwai mutanen kirki, akwai bayin Allah nagartattu, akwai ahlus sunna na gaske, Akwai malamai a ciki, akwai alarammomi a ciki, akwai masu tsayuwar dare a ciki, akwai masu azumin nafila a ciki, akwai masu sadaka a ciki, akwai komandodin yaƙi, in za a je yaƙi suna sabka da su ake yi. Mutanen kirki akwai daga cikinmu. Suka ce sannan kuma wa minna duna zalika, kuma akwai tambadaddu da 'yan iska a cikinmu. Jama'a mun fahimta? E, cikin aljannun ma suka ce in ana neman 'yan iska to akwai daga ciki. Wa minna duna zalika. Ibnu Kasir ce duna zalika ai ba mutanen banza kenan. Yace cikin aljannu ma akwai 'yan iska, akwai barayu a cikin aljannu iri da ke da akwai barayu a cikin mutane, akwai 'yan sholi a cikin aljannu daga sa akwai 'yan sholi a cikin mutane, akwai 'yan wiwi cikin aljannu iri da ke da akwai 'yan wiwi a cikin mutane. A rama cikin aljannu wallahi akwai mazinata, akwai kwartaye cikin aljannu da kasa cikin mutane ma akwai. Duk wani shaidani da ka sani, wani abu da ka sani cikin na ɗabi'a ta mutane, to cikin aljanu ma akwai. Suka ce minna duna zalika, akwai wanda ba wannan ba, amma suka ce kunna tara'iqa da mu kanmu fa cikin aljannun ma ƙungiya ƙungiya ce. Su kansu aljannun ma kungiyoyi ke da kwai. Jama'a mun fahimta? Sai suka ce kuma
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Suka ce wa anna zananna, mu muna da yaƙini da tabbacin cewa lan nu'jiza Allah fil ardi, in Allah ya nuface mu da wani al'amari ko azaba ko wani abu, to ba mu isa mu gagari abu Allah ba, mun yi kaɗan mu hana Allah ya zartar da abin da ya ga dama. Shine ma'anar lan nu'jiza Allah fil ardi, mun yi kaɗan mu hana Allah yayi abin da ya ga dama. Aljani yayi kaɗan ya hana zartar da abin da Allah ya ga dama. Suka ce kuma walan nu'jizahu haraba, kuma mun yi kaɗan mu kewaye mu ƙetare da game da ilimin Allah subhanahu wataala, ba abin da za mu yi face Allah ya san da wannan al'amarin wallahi. Wannan fa aljanu ke majunan su wa'azi, wannan fa karatu ne tsantsar tauhidi suke karantar da junansu su suwa su aljannu. Sai suka ce kuma
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Suka ce wa anna lamma sami'na al-huda amanna bihi, mu fa tun daga muka ji lokacin da muka ji manzon Allah yana karanta alqur'ani a sallar subahin, suka ce amanna bihi, mun mika wuya, mun yi imani da qur'ani, mun yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce faman yu'min bi rabbih, ƴan uwa aljannu ku ji da kyau, duk wanda yayi imani da ubangijinsa, abin da ake cewa imani, fala ya khafu bakhsa, baya jin tsoron gaban Allah, Allah ya tauye ladarsa, wala rahaqa, sannan kuma baya jin tsoron Allah ya ƙara masa wani abu na zunubi. Sai suka ce kuma wa anna minna
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Suka ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna, cikin mu aljannu akwai musulmai, mutane nagartattu bayan Allah na ƙwarai, sannan kuma wa minnal qasituna, akwai azzalimai daga ciki, akwai jairai, akwai fajirai daga cikin su aljannu. Jama'a mun fahimta? Suka ce cikin mu aljannu akwai musulmai masu zuwa masallaci ayi sallah da su, masu zuwa makaranta ayi karatu da su, masu zuwa makabarta ayi jana'iza da su, masu zuwa asibiti ganin marar lafiya, duk akwai su. Sannan kuma wa minnal qasituna, kuma akwai aljairuna, jairan mutane, aljairai daga cikin aljanu. Akwai 'yan ta'adda wanda su ake hada baki a kashe wancan aure, su ake hada baki amma wata sihiri, su ake hada baki da su a cutar da wani, a zo a taushe ma wata mahaifa ta kasa haihuwa. Suka ce wa minnal qasituna, wannan zalunci ne. Bisa duk aljanin da ya shiga cikin jikin mutum, to in aka je gaban Allah sai Allah masa shari'a da wannan mutumin wallahi. Duk wanda ka hana ma aure kai aljani, ka ji da kyau, duk wanda ka hana ma aure, to in aka je gaban Allah sai ka warbani bayani. Eh, Allah ya rufa mana asiri. Suka ce wa ammal qasituna.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Faman aslama fa ulaika taharraw rashada.
Wanda ya musulunta, ya miƙa wuya zuwa ga Allah, yayi abin da Allah yake so, ya bar abin da Allah baya so, suka ce fa ulaika taharraw rashada, wannan shine wanda ya setin shari'a, Allah ya sanya muna cikin su. Suka ce aw ammal qasituna, amma duk wanda ya fasikanci, ya karkace daga hanyar Allah subhanahu wataala, to fa kanu li jahannama hataba, wannan su ne abin da Allah zai dinga kunna wutar jahannama da su, Allah ya kare mu. Jama'a, wannan fa wa'azin aljanu kenan lokacin suka ji manzon Allah yana karanta alqur'ani. To idan aka ce aljani, waye aljani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa da kuma Abdul Karim al-Ubaidat a littafinsa Alamul Jinni ala Daw'il Kitabi was Sunna, ya ce in ka ji an ce aljani, aljinnu, an kira aljani ne da aljani saboda ba a ganinsa, ba ka riskarsa da alhawas. In aka ce alhawas shine ba ka ganinsa da idanu, ba ka jinsa da kunnanka, ba ka taɓa sa, ba ka shakarsa. Amma a gun shari'a, gun malamai a shar'an, suka ce in aka ce aljani shine makhluqatun aqilatun, wata halitta ce mai hankali. Aljanni wata halitta ce mai hankali, muridatun, da Allah ya nufa, mukallafatun, kuma Allah ya ɗora mata shari'a. Yadda aka ce mu yi sallah haka aka ce su yi sallah, yadda aka ce mu yi azumi haka aka ce su yi azumi, yadda aka ce mu fitar da zakka haka su ma suna fitar da zakka, yadda aka ce mu je aikin hajji su ma Allah ya shar'anta musu. Jama'a mun fahimta? Sai ke cewa kuma makhluqatun min narin, sai dai su bambancin mu da su, Allah ya halicce su da wuta. Mu an yi mu da laka, su kuma an yi su da wuta. Sai ce wahum mustatiruna alal hawasi, su baka iya taba su ko ka gansu ko kuma ka ji su ko kuma ka sansana su. Walahum qudratun ala tashakkul, suna da dama a halitta su sauya kala da Allah ya yi su. Wahum ya'kuluna, aljannai ba su ma suna cin tuwo, suna shan wura, suna cin banan, suna cin rezan, duka suna ci. Akwai 'yan bariki kuma akwai 'yan bariki cikin aljannu, su ma suna cin abinci. Sannan kuma wa yashrabuna, suna sha. Akwai masu shan kayan kwaye kuma akwai 'yan ƙwaya cikin aljannu ma akwai 'yan ƙwaya. Wa yashrabuna, su ma suna sha. Wa yatanakahuna, kuma suna yin aure. Aljannu suna soyayya, love dai sun sani, suna aure. Aljannu suna yin aure. Sai ce kuma walahum dhurriya, suna kusantar iyali kuma su ma suna haihuwa. Aljanu su ma suna haihuwa irin yadda mutane suke haihuwa. Yace wa hum ma'muruna, kuma yadda Allah ya cewa mu yi su ma an ce su yi. Wa manhiyuna, yadda kuma aka ce kada mu yi kaza su ma an ce ka su yi. Da aka ce mu yi ma uwaye biyayya su ma an ce musu, mu sada zumunta su ma an ce musu, mu ci halal su ma an ce musu, mu kiyaye haram su ma an ce kar su ci, kada mu yi sata su ma an ce kar su yi. Mun fahimta? Sannan kuma thumma fil akhirati ala a'malihim muhasabuna, in aka je alkiyama abin da suka aiwatar na aiki to Allah zai musu bincike. Yadda ake tura mutum aljanna ana tura aljani aljanna, yadda ake tura mutum wuta haka Allah yake tura aljani wuta in yayi ba daidai ba. To a nan sai malamai Mustafa al-Adawi alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafinsa sai ke tambaya, ya ce wai shin annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya aiko sa kamar hadda aljannu ne Allah ya turo su zuwa ga aljannu ko kuma a'a bakin mutane ne kawai? Shugaban halitta da muke buga gaba da shi, muke tinƙaho, muke son sa, muke masa salati, muke ta fatan Allah ya haɗa mu da shi a aljanna, shin shi annabin Allah annabi ne na mutane zalla kawai ko kuma har da tawagar aljannu? Ya ce ba shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko su zuwa ga mutane ne da aljannu. Ya ce in kana son ka gano wannan, karanta alƙur'ani mai girma, arama farkon suratul furqani kaɗai ta isa. Allah ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Allah ce tabarakallazi nazzala alfurqana, girma da ɗauka ya tabbata da ubangijin da ya sabkar da alƙur'ani ala abdihi akan bawansa annabi Muhammad, Sai ce li yakuna lil alamin nadhira, dan ya zamanto mai gargaɗi wa duk duniya baki ɗaya. A duniya suke rayuwa, a duniya suke ko? To tunda suna a duniya, ya ce su ma annabin Allah nasu ne. Sai kawo koro hadisai a Bukhari da Muslim. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi mai lamba 3860 daidai, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Yace wata rana na ɗauko wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake yin arwalla da shi kuma yake biyan buƙata, mana in yana jin bawali da shi yake zuwa ya kama ruwa. Ya ce sai na biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi bai san ko na zo ba, ya tafi bakin daji, yana tafe, ina zuwa sai ke tambaya waye wannan? Sai na ce Aba Huraira ne, Allah ya ƙara masa yarda. Sai manzon Allah ya ce wa Aba Huraira, je ka nemo min duwatsu, je ka nemo min duwatsu, saboda lokacin ana wahalar ruwa a garin Madina. Sai ya je ya nemo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duwatsu. Sai annabin Allah ya ce masa, amma da sharadi, kada ka kamin kashi, naman da aka ci aka yadda ƙashinsa kada ka kame shi, kuma kinjilo kashin dabba kaka zo min da shi. Ya ce sai na zo manzon Allah da duwatsu a rigata. Annabin Allah da ya bi buƙata sai ya kare, sai muka kama hanya muna tafi. Muna cikin tafiya sai na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya annabin Allah, ɗazu na nemi na zo muku da kun ce kad na zo da kinjilo da kuma ƙashi, miye sirrin haka ya ma'aikin Allah? Sai manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ya ce huma min ta'amil jinni. Ya ce kaga ƙashi wannan, mu ci nama mu yadda ƙashi, ya ce abinci ne na aljanu, da shi da kuma wannan kinjilan, ya ce abincin aljanu ne. Sai ce wa innahu atani wafdu jinnin, ya ce wasu tawaga ta aljannu ta zo min, fasa'aluni zada, sai suka roƙe ni akan na samar musu da guzurin abin da za su dinga ci. Sai ce fada'autu Allah lahum, ni annabin Allah sai daga hannu na yi musu addu'a, na roƙa musu Allah, Allah ya muruna bi azamin wala bi rawthatin illa wajadu alaihi ta'aman, akan cewa duk lokacin da aljani musulmi ya biya akan ƙashi, naman da mutane suka ci, ƙashin da ka rage sai ka wulgal, to in aljani ya biya, annabin Allah ya roƙi Allah, Allah ya sanya ya zamanto tsoka ce, abin nama ne lafiyayye gare sa. Kuma Allah ya karɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun fahimta? Shi yasa annabin Allah annabi Muhammad ya ce idan ka ci ƙashi, ka ci nama, in za ka wulgar da ƙashin ka ce bismillah, to duk wani shaiɗanin aljani ɗan ta'adda bai da iko da wannan ƙashin sai musulmin aljani. Jama'a mun fahimta? Da daga yau in ma ba ka yi, ka yi. In ka ci ƙashi to ko ba ka yi to ka fara yau, ka je ka sai nama ka ci ƙashi da kyau, ka zub da ma aljannu musulmai su ɗanɗana, kai ma ka ciyar da aljannu cikin watan Ramadana kuma kwana 10 ƙarshe. Allah ya dace da mu. Annabin Allah ya ce in ka ci ƙashi ka yi basmala lokacin za ka yi da ƙashin, duk wani kafirin aljani ba zai iya cin wannan ƙashin ba. Musulmin aljani in ya zo wannan ƙashin sai ya zamanto nama ne, abinci lafiyayye a gunsa. Haka kashin dabba wannan abinci ne gare su, in ji annabin Allah. To wannan ke nuna cewa ashe manzon Allah ba annabi kaɗai ba ne na mutane, har da aljannu. Al-Imam Muslim alaihi rahmatullahi ta'ala shi ma ya fitar da hadisi ga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Yace kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wata rana muna tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, zata lailatin, wani dare. Yace wani dare ne muna tare da manzon Allah, jin kaɗan sai muka nemi annabin Allah muka rasa shi. Sai hankalin sahabbai ya tashi, ina annabi? Aka ta nema, babu shi gida, babu shi masallaci, duk inda aka san manzon Allah yana zama babu shi. Sai hankalin sahabbai ya tashi ƙware gaya, su suka shiga cikin wani yanayi, suka ce sai muka kwana cikin damuwa da baƙin ciki, kamar ka ce kun je yaƙi an ciyo ku. Suka ce sai hankalinsu ya tashi suna tattauna, to ko an yi kidnapping kin manzon Allah ne? Ai kusa an jima fa ana kidnapping, ba yanzu aka fara ba ma, an jima ana kidnapping. To ko an yi kidnapping kin manzon Allah ne? Akwai dai abin da ke faruwa. Malam kawai washe gari Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya fito daga wajen garu Hira. Sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi, ya annabin Allah, hankalinmu ya tashi, ina kuka shiga? Mun yi nema duk inda muke tsammanin mu ganku ba mu ganku ba, mun je duk inda muke tunani. Yace suka ce fa jiya ba wanda yayi natsatsen barci a cikin mu, duk hankalinmu ya tashi. Ka dibe da sahabban annabi suke son annabi Muhammad, barci ba sa yi ba su ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ce musu atani da'il jinni, ya ce wani dan aike ne aljannu suka turo min. Wata yana cikin su ba su ma sani ba, an turo wani dan sako cikin aljannu sai zo wajen manzon Allah. Yace fa zahabtu ma'ahu, sai na tafi da shi taƙa taƙa tiki tiki ga annabi ga aljanni ana tahe sallallahu alaihi wasallam. Yace fa qara'atu alaihimul qur'ana, ya ce zuwa muka yi taƙara, na je na karanta musu alqur'ani, aka natsu ana saurare malam. Jama'a mun fahimta? Ai in baka saurari qur'ani ba ai kai asara. Aljani ya saurara ya saurara, kai ka tsaya kana wahala. Annabin fa mu jinsin mu ne fa, mutun ne aka turo su fi mu more al'amarin kuma ai malam kai da ganganci a duniya. Yace fa qara'atu alaihim alquran, sai na je daren muka share muna karatun alqur'ani ga annabi ga aljannu. Kaga mu yanzu fa Allah ya ruwa asiri, tsoron aljannun ake ko tsoron su ake yi. Wata rana ɗaya daga cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je rijiya, sai wani mutum ya fito, wani aljani ya fito masa a siffar mutum. Sai su ɗaya husuma ta haɗa su, sai aka shiga kokowa. Malam sai ya cira sa ya sako sa. Sahabin annabi ya cire wannan aljanin, sai da ya ɗaga ma sama, ya nuna ma sama shi, sai ya kife sa. Ya daga san ana shirya dame, haka ya masa, ya kafe sa da ƙasa har su uku. Da ya zo majalisar annabi Muhammad, tuni mala'ika Jibril ya bai manzon Allah labari ga wani tafa yana faɗa da aljani kuma ga abin da ya faru. To kaga yanzu in kai ne aka baka labari ai fa jiya sahun nan da ka laya da su juma'a aljani ne, to baka ƙara saba wannan wurin. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya rufa mu da asiri. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce fantalaqa bina, sai annabi ya ce mana ku zo ku gani. Sai annabi ya ja sahabbai sai suka tafi tare da manzon Allah. Sai ce fa arana atharahum, ya ce sai muka zo yana mana ga wurin da su almi suka zauna, gashi an yi halka manzon Allah ya karantar da su alqur'ani. Yace wa athara niranihim, kuma muka ga inda suka kunna wuta, har da kunna wuta ana bitar karatu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To jama'a, aljannu su ma asnaf ne, nau'i nau'i ne. Yadda ka san cikin mutane asnaf aljannu Allah ya sanya su nau'i nau'i. Al-Imam Ibn Hibban alaihi rahmatullahi ta'ala da al-Imam Hakim alaihi rahmatullahi ta'ala da al-Imam Tabarani alaihi rahmatullahi ta'ala sun fitar da hadisi daga Jubair dan Nufair dan Abi Tha'labata al-Khushani, Allah ya kara masa yarda, ya ce shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana cewa aljinnu thalathatu asnafin, aljannu sinfi nau'i guda uku ne, aljannu nau'i guda uku ne. Annabin Allah ke cewa sinfun lahum ajnihatun, cikin aljannu akwai wanda Allah ya sanya su fura kai ke da su. Jama'a mun bayyana, cikin aljanu akwai aljanin da shi furfuke ne da shi hira yake yi, in ji wa? In ji annabi Muhammad. Zaka wani tsuntsun da zaka gani yana fira fa malam fa ba tsuntsu ba ne. Eh, ba tsuntsu ba ne, ba tsuntsu ba ne, wata ajiya ce ta Allah subhanahu wataala. Na taba jin wani malam yana ba da labari cewa wata rana ya fito daga gari su zai je wani gari, yana saman hanya, sai maciji ya fito masa gabansa, yana tsiyace cikin gudu yake. Kasan malam in ga sabuwar mota kuma ga hanya lafiyayya kuma ga duruban yana ji da kansa, to al'amari mai girma ne. Yana gudu malam tsiyace yake. Ya ce kawai sai ya hango sa, ya yi iyayensa, ya yi iyayensa, ya tsaye da motar ta kasa, abin ya citura. Haka ya biyo Kansa ya wuce. Ya ce ya taɓa tafiya irin ka ce minti 5 zuwa 10 haka, sai ga su mutane guda biyu, wala Allah ko filani ne ko waje ne ban sani ba, sai ga su mutane guda biyu suna tsaye da shi daga nesa, daga nesa ya hango su sai ya tsaya. Suka ce muna son ka rage mana hayya. Daman da yake Ahlus sunna ne kuma yayo azkar daga gida. Shi yasa wallahi ka bar yarda kana hita baka azkar, billahi ladi, musamman ma ko yan adaidaita ka hito da aljani wallahi shi tare ka, ka ga mai ba daidai ba kuma al'amari shi Allah ya kiyaye. Yace kawai sai ya tsaya. Suka ce muna son ka rage mana hayya ne. Ya ɗauke su ake ta tafiya, ake ta tafiya. Suka ce nawa za mu baka? Ya ce a'a, kawai da yake saman hanya ta ne ba komi, da kuma da ba da ku ba zan tafi. Sai suka ce da shi, ana cikin tafiyar fa sai suke fira, suka ce kamar ɗazu ka buge wani maciji a hanya. Sai ce wallahi na iyayi na nayi nayi nayi, amma al'amarin Allah bai kaddara ba. Sai suka ce masa ai wannan macijin da ka kashe ba maciji ba ne, mutum aljani ne kuma babanmu ne. Bayan sun ya an tsaya ya sake su da suke tuwa da shi ai babansu ne, wato sun so su ɗauki fansa ne amma sun kasa bai da suka iya yi da shi. Shi yasa malam in zaka fito gida da annabi ya ce yi addu'a kakka yarda da ko ka fito ba kai ba ko ma ka yi, saboda gudun gardaba, ko ka fito ka ga ba kai ko ba ka yi ba ko to kuma ka yi. Allah ya rufa muna asiri. To annabi ke cewa su aljannu nau'i guda uku ne. Akwai aljannu suke da furafukai, su hira suke a sama suke. In ka tahe jehowa baka kai basmala baka jeho, to ka jeho baka gaji dari sai a ta fama. Allah ya rufa mana asiri. Sai ke cewa kuma yatiruna fil hawa'i, suna fira ne a iska. Sai ce wasinfun hayatun wa kilab, wasu ɓangaren kuma macizai ne da kuma karnuka. Haka Allah ya sifa su. Wasu ɓangaren wasu aljannun su yadda Allah ya yi hayar su abin nan ne, karnuka ne da macizai. Shi a maciji yake kuma a karen, amma kuma aljani ne ba macijin ba ne kuma ba kare ba. Shi yasa Annabi Muhammad a wata rana a garin Madina an fito daga yaƙi, a irin za a fita, ɗaya daga cikin sahabbansa ya shigo gida, yana da sabuwar amarya. Kasan aka ce ga mutum sabon ango, musamman ma mutum ya ɗan jima bai yi auren ba, sai ya auren kuma aka tare, to ba ka raba shi da zuwa gida. Ashirin tikat shi na gida in ba Allah ya tsare ba. To ana fitowa daga yaƙi sai ya ce manzo Allah mu kan mun tafi gida. Sai annabi ya ba shi dama ya je gida. Yana zuwa sai ya tarar da matansa bakin ƙofa. To ka san balarabe da kishi, kawai sai kishi ya kama sa, yana riƙe da mashinsa, sai ji kamar ya soka mata. Take cewa kawa Allah ka tsaya ka ji abin da ke faruwa. Ya ce mata me yake faruwa? Ta ce wani maciji ne ya hana mata zama cikin gida. To ka san mutum game da mata tai, e babu ba dama. Ka san shi a arama gaburo bai gano wannan karatun, bai san ya ake yi tijahul mar'a. Malam kawai sai ya shiga, a maciji ya hana amarya zama, kawai sai shiga cikin gidan. Yana shiga sai ya iske kumarcin maciji ya nade a saman shimfiɗar matarsa, yana riƙe da mashinsa. Rawun hadisin ya ce sai ya caka mashi wannan macijin. Aka ce da macijin da shi mutumin ba a san waye riga rasuwa ba, da macijin da wannan mutum ba a san wanne ya rige mutuwa ba. Sai aka ji a gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ai ba maciji ba ne, aljani ne. Sai ce to daga yau duk wanda ya zo gidansa ya tarar da maciji, to kai ne ka gama shi da Allah, dan in kai na Allah ne dan girman Allah ka fita. Iyakar ka daga masa, in dai kai na Allah ne to ka fita, ka tafi ka kalisa. Annabi ce in kai wannan so uku bai fita ba, kai basmala ka tura dan iska lahira kawai. Eh kawai kai basmala in ji manzon Allah, kai bismillah ka tura shi kiyama kawai a wuce wurin. Ka ba shi damar so uku ka hada shi da Allah, in dai na Allah ne to ya bar wurin. To in na Allah ne mutumin kiki ne zai tafi.
In ko tsagera ne, to kai ma nuna masa kai ma tsagera ne, sai ka karanta basmala, annabi ka tura shi kiyama. Jama'a mun fahimci karatun ko? To ya ce wasu ɓangaren cikin aljannun macizai ne da kuma mi da karnuka. Sai ya ce kuma wasinfun yahulluna wa yad'unun, wasu ɓangaren kuma suna balaguro suna tafiya, wasu kuma matafiya ne suna tafiya. Mutane kai zaka su suna zama da kaga mutane a zo wannan garin a ke wannan gari, haka suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allah ce wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Ka tuna lokacin da muka turo wata jama'a ta aljannu zuwa gare ka, yastami'una alqur'ana, dan dai kawai saurari alqur'ani. Falamma hadaruhu, lokacin da suka zo inda ake saura ake karanta alqur'anin, qalu, sai suka ce ansitu, ku yi shiru ku saurara. Falamma qudiya, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya kare, wallau ila qaumihim, sai suka juya zuwa ga mutanensu. Allah ce munzirina, suna masu gargaɗi da wa'azi a cikin al'ummarsu. Kuma akan wannan aya ya kamata mu kwana ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya alkhairi da albarka cikin abin da muka karanta. Kurakure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna. Muna amfani da wannan damar muna son da 'yan uwa cewa in Allah ya kai muna rai ranar Lahadi war hakan kan insha Allah tafsiri sai da wata shekara in muna raye. Insha Allah ranar Lahadi za mu liƙe tafsirin wannan shekarar. Sannan kuma Lahadin nan har yau akwai karatun mata da za a yi a wannan masallacin na Darul Hadis. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya alkhairi da albarka. Gabanin na liƙe na tuno wani, mun taɓa fira da wani malamin ruƙuya nan garin, yana bani labari wata mata da yawa karatu. Watan ita irin matan nan ne, kasan cikin unguwa a rama ana samun mata jarababbu masu haɗa da kowa ba ta shiri. To sai wani aljani ya so ya gwada ta, kawai sai fito fitowar laccizo malam, kuma sai ya fito a matsayin ɗan bara, sai ya zo wajenta. Yana zuwa sai ce mata, ya sallama a gidan, sai ce ruwa yake so a basa. Ta kalli laccizon nan, daman cin mutunci gare ta.